Mu ma 'ya'ya ne. Littafi na bakwai, littafin Hadiza Salisu Sharif ta rubuto, ni ko ɗan Hamza na karanto muku shi. Wata rana mun je wata ƙasa. Kai? Mun je wannan ƙasan akan harkar business ɗinmu, sai Allah ya haɗa mu da Maryam. Lokaci ɗaya muka kamu da soyayyar juna ne da ita, sai dai a lokacin yarinya ce ƙarama domin shekaranta 16 ne. A lokacin ta gama secondary school. Ita kaɗai ce ya mace a gidansu, sai yayanta gashi nan, sai kuma ƙanninta Hassan da Hussein. Gidansu masu kuɗi ne da suke rayuwar jin daɗi. Daga nan na makare a ƙasar, na kasa tahowa saboda soyayyar Maryam. Sabi'u ya ziga ni ne akan santa. Iyayenta suka ce karatu za ta yi, ba yanzu za su mata aure ba, ni kuwa na ƙi tahowa ne na zama ɗanta. Sabi'u ya yi yayi na taho na ƙi, shine ya tahowar sai zo gaya wa yayana da Goggo halin da ake ciki. Ai kuwa sai ga su sun biyo jirgi sun zo, har ma da Alhaji Bashir mahaifin Sabi'u, suka nemi auren Maryam. Iyayenta suka ce karatu za ta yi yanzu. Alhaji Bashir ya ce da su, shikenan, ku tashi mu tafi. Maryam kuwa ta sa ihu tana kuka, ita dai ba za ta rabu da ni ba, tana sona. A daidai lokacin ne aka yarjejeniya zan bar ta ta yi karatunta domin likita suke buƙata ta zama, ni kuma na amince saboda son da nake wa Maryam. Alhaji Bashir shi ya yi komai na aure na da Maryam, ya ara mini gidansa da ke garin Abuja, muka zauna tare da ita a can. Bilkisu kuwa uwar gidata tana Kano, Maryam kuwa tana Abuja, ban haɗa su waje ɗaya ba. Daga nan muka yi ta soyayya da rayuwa mai jin daɗi da Maryam. Watan mu 3 da aure sai ga Maryam da ciki. Mu kuwa a wajenmu murna kan ba a magana. Cikin nan ya sha gara da lele, tun yana wata 2 muke sayayyar haihuwa, muka fara sayayya muka ci gaba. Idan muna zaune kullum burina a ce Allah ya kawo ranar haihuwa. Ni dai kawai na ga me za ta haifa mini, wai na ganni da jariri ko jaririya a ce ɗana ne. Allah kaɗai ya san farin cikin da zan yi. Ita kuwa a ra'ayinta sai dai ta ce mini so nake na ga na haihu kawai, na fara zuwa makaranta. Na ce tab, ai kuwa babu wanda ya isa ya sa ya yi mini irin wannan wayo, a ce ana mini yawo da ‘'ya'yana a rasa wadda zai kula da su sai karatu kawai. Ai wallahi sai dai an yaye ta. Ta ce tab, wannan abu ne mai sauƙi, zan riƙa barinta a hannun mai renonta. Na ce mai reno fa kika ce? To menene amfani na ni dai in ni da ke ba za mu reni abin da Allah ya bamu ba har mu kira wata ta rena mana. Kalan ma a koya mata wata ɗabi'ar banza, ni ban yarda da masu reno ba. Sai ta ce mini kai, wallahi sai dai ka zauna ka yi ta renon abinka. Makaranta ta zan tafi. Na ganni wata rana na ganni na zama likita shine kawai. Sai na ce mata to wallahi sai dai ki je ki jawo na hana ki karatun gaba ɗaya. Sai ta ce to ka yi haƙuri, da gangan nake, ni zan raini ɗana ko ‘'yata. Na san Babba da Hajiya ba za su yarda na rinƙa barwa mai reno ba, su da kansu ma. Sai dai kawai in an yaye sai na yi ta karatu na tare da tsarin iyali. Na ce to wallahi akan haka kuwa zan bar karatun. A haka ciki ya girma har ya isa haihuwa, aka nemi da na barta ta zo wankan gida, ne kuma na ƙi. Ta haihu a nan asibiti a garin Abuja. Ta haifo mini zunkuɗeɗiya zankaɗeɗiyar ‘ya mace. Goggona da goggo da na karya su suke zaune a wajenta. Tun da dama cikin ya tsufa, mun haɗu mun sha murna da farin ciki. Murna a wajena ban san yadda zan yi misalta muku ba. Mun sha alheri da kyaututtuka. Alhaji Bashir ma da ya zo ya ganta ya ba ku dunkulalliyar kyauta wadda ya yi mana. Bilkisu ma ita ma tun da aka yi haihuwa tana gidan tana nuna mana murnanta da farin cikinta. Ba zan iya tsayawa in zayyano muku rayuwa da kuma shagali da aka yi a gidan ba. Ranar suna na saka wa yarinya ta sunan Goggo, nake kiranta da Mimi. Aka yi taron suna, an sha shagali, ana ta hotuna. Wani abin bakin ciki, wai sai da magariba aka yi mini waya wai ba a ga jaririya ba. Na ce wace irin magana ne wannan, wai jaririyar ne ba a ganta ba? ‘Yata Mimi wadda na ɗora rai a kai. Na dawo gida hankali na a tashe, duk inda nake da tunani an duba ba a ga jaririya Mimi ba. Hankali na ya yi mugun tashi ba kaɗan ba, kwana ɗaya, kwana biyu, har sai da aka kai satuttukan da ban san adadinsu ba.
Mimi dai ba labarinta. Roƙon Allah nake na bayar da saukan Alƙur'ani, addu'o'i an yi, amma babu Mimi. Kawai kowa idan ya buɗi baki sai ya ce sakaci ne daga iyaye ita jaririyar, iyayen ita jaririyar. Haka kowa yake faɗan albarkacin bakinsa. Irin waɗannan maganganu ne suka yi ta tunzura ni. Haka kawai sai na rinka jin wani kunci da baƙin ciki na rashin 'yata. An yi nema har an gaji. 'Yan ƙasar su ma na su Maryam nan dai suka yi ta suka su Maryam ma za su koma. Na ce ta bi su, kada ta sake ta dawo nan sai ta damin da 'yata. Duk inda za su fita su je su nemo mini 'yata, su nemo ta. Aka yi ta bani baki ana cewa na haƙura. Na ce ba zan haƙura ba, ai dama sai an cutar da kai ake baka haƙuri. Na yi rantsuwa idan har sun ga na ci gaba da zama da ita, to wallahi sai dai in an ga 'yata, kuma ba zan taɓa sake ta ba ko duniya za ta taru a kaina. Tafiya ta miƙe, shekara ɗaya babu labarin Mimi. Iyayenta suka kira ni da domin na sauwaƙe wa Maryam auren nan ta zai ta yi aurenta, domin ba su ga amfanin zamanta a haka ba. Ni kuwa na ce wallahi babu saki tsakanina da ita, kuma wallahi sai in an ga 'yata za mu dawo mu ci gaba da zaman aure. Dan ba zan taɓa sake ta ba tunda ina son ta. Kun ji wani rikici da tashin hankali. Suka ce to shikenan, na amince ta je ta yi karatunta. Na ce karatu ta je ta yi ta yi, ni kuma zan yi ta yawon neman 'yata. To shine fa ta yi ta karatunta na tsawon shekara 18 kenan da ɓatan 'yata yanzu haka. Kin ganta kuma ta zama cikakkiyar likita a fannin mata. Ni kuwa ban taɓa hutawa ba, duk inda muka fita business to zan dawo ne, ba zan da wuri ba, ina ta bincike ko zan ga 'yata na ganta cikin, ina bincike kuwa ko zan dace da ganin 'yata. Domin na sha yin istihara, malamai ma suna istihara, sun gaya mini tana nan da ranta, amma inda take ne ba wanda ya sani. Kuma lafiyar ta ƙalau, tana kuma kyakkyawan hannu, ta samu kulawa. Hajiya, to kin ji wannan shine takaitaccen tarihin mu. Babba ce Hajiya, ba ƙaramin tashin hankali muka shiga ba a shekara ɗaya da ɓatan yarinyar nan, domin Maryam ta birkice mana, ta fita daga hankalinta, ba ta da magana sai dai kiran miminta miminta. Mun rasa yadda za mu yi da wannan rayuwa. Kullum cikin addu'a da roƙon Allah muke yi. Malamai muka baza ba kaɗan kaɗan ba akan lamarin nan, waɗanda ba za su ƙirgu ba. Mun kashe kuɗin da ba mu san adadin su ba. Za mu a ce mun ganta, amma ba a nan kusa ba. Duk tsawon lokacin nan tana kyakkyawan hannu. Amsan da dai ake bamu kenan, tana raye, tana kyakkyawan hannu, amma ganin inda take a gagara. To shi yasa yau suna mini waya, na ce aka ce an ganta, na ce to ita ce, lokaci yayi da za mu ganta ɗin. Mama ta ce ikon Allah, haka Allah yake lamarinsa. Shi yasa duk sanda aka tsinto jaririya ko jariri aka kawo mana, Ummimi ne za ta yi ta kuka tana ce mini, mama, ni ma haka uwata ta yadda ni ko ina ta kwaɗayin ganin iyayena. Wallahi mama, na yafe musu abin da suka yi mini. Idan na ga uwata zan roƙe ta ta taimaka ta karɓe ni matsayin ya, ta rungume ni, na ji tsantsar ƙaunar nan da iyaye suke nuna wa 'ya'ya tare da 'ya'yansu. Ni ma na je ne a jikin tawa uwar. Ta ce kamar yadda dai ka faɗi, shekarun haka suke, shekaru 18, domin nema shekaru na 18 ina wannan aiki. Lokacin da aka kawo ni gidan nan, Ummimi ita ce jaririya ta farko da na fara karɓa a matsayina na shugabar wannan gidan marayu. Ba a taɓa samun jaririn da ya shiga raina kamar ita ba. Wata rana da daddare na tashi daga ofis, ina cikin gida aka bugo mini ƙofa cewar ga yarinya an kawo. Na tashi zubur na miƙe saboda ba a taɓa kawo mini yarin irin waɗannan yara ba cikin dare. Sai na tarar da irin su Safiya, irin su Mariya, kuma su ma suna 'yan shekaru 4 zuwa 5 da dai sauran yara dai. Na fito na karɓi jaririya cikin kyakkyawan kwalliya, ga tsalleliyar rigarta da bargonta mai jikin damisa mai laushi, kunnenta da wuyanta da sarƙa da yari na gwal. Lokaci ɗaya na ji ƙaunar yarinyar ta shiga zuciyata, na rinƙa tantama akan yarinyar nan. Anya kuwa wannan haka abin yake daidai take da ragowar yara? Ba don kwalliyarta ba, domin dai da yawa akwai waɗanda ake ajiyewa a cikin kwali ne ko kuma a leda a yar da su da kuɗi ko kuma da wani 'yan rubutu a rubuta a takarda.
To ni kuwa ina dubawa sai na gani yarinya an kawo ta har da kuɗi, har da wasu duk tarkace da kuma rubutu. Don Allah duk wanda ya tsinci yarinyar nan ya riƙe ta amana, ni ma ƙaddara ce ta sa ta same ni, kuma babu yadda na iya, shi yasa zan yarda ita. Don Allah duk wanda ya tsince ta ya riƙe ta amana, a kula da su. Na karɓi jaririyar nan, na gama cike takardunta, na ciro mata kayan da yake jikinta, na ɓoye su, na haɗa da takardunta. Dama kuwa haka nake. Na dama madara na bata ta sha ta ƙoshi, na barta na bata ruwa. Daga nan kuwa na yi mata wanka na goya ta. Ban san ko sunar yarinyar ba, ƙaunarta da nake yi ne kawai sa na saka mata suna na Khadija, nake kiranta da Ummimi. Na so Ummimi ba kaɗan ba, na kula da ita tamkar ni na haife ta. Na karɓi yara sun fi 1000 da hannuna bayan Ummimi, amma babu wadda na shaƙu da shi nake ƙaunarsa kamar ita. Idan yara sun tashi ana zuwa a karɓa daga masu buƙata, ban taɓa yadda na san na yi sakacin ba da ita ba, saboda ni ban taɓa haihuwa ba. Allah ya share min hawaye na ne da Ummimi. An sha ƙara min matsayi da kuma son canjin wajen aiki, amma da yake ina da hanya sai na nemi alfarma a bar ni a wannan waje. Ba na son ƙarin matsayi da canjin saboda Ummimi da sauran yara. Ummimi yarinya ce mai hankali da nutsuwa da kuma tausayi. Daga nan ta ci gaba da basu labari tas tas na rayuwar da ta yi a cikin gidan, da labarin Mutare da Sa'id, da kuma labarin Mariya da Safiya da sauran yara, da kuma Ummimi da take haɗa kan sauran yaran su zama dangin juna. Kowa ya tausaya wa rayuwarta. Mama ta tashi ta je gidanta ta ɗauko fayil ɗin Ummimi haɗe da rigar nan da yare da sarƙar na wuyanta, har ma da ɗan takalmin ƙafan. Da sauri daɗin Abuja ya karɓa ya ce, "Wallahi wallahi wannan kayan ni na siye su da hannuna, ba zan taɓa mantawa ba. A Dubai na je na siyo wannan rigar saboda yadda ta burge ni." Maryam ta karɓi gold ɗin ta ce, "Hajiya, kalli gold ɗin da kika siyo mini. Wannan gold ɗin mahaifiyata ce ta siyo mini a Saudiya ran da aka haifi Mimi, da kika gani kika ce na ce miki mace ne, kika ce a sa a wuyanta." Hajiya ta karɓa ta duba ta ce, "Tabbas wannan haka yake. Allah sarki, aini da wata shaidar tawa ma da nake tafe da ita." Ta ɗauko album a jakarta ta rinƙa buɗawa. Hotunan sunan Ummimi ne da na ɗan uwanta daga cikin ƙasashe da yake ƙayatattun shiga ne. Maryam ɗin sai ka ce Ummimi a yanzu. Ana buɗowa sai aka ga waɗanda aka yi mata da wannan riga wadda aka kawo da gold ɗin. Ai kuwa nan kowa ƙara tabbatarwa da cewa lallai ita ce, ba wai batun gwaje-gwaje ma da za a yi. To waye ya yi mana wannan aiki? Wa ya raba mu da ƴarmu? Wuf, kamar an jefo ta sai ga ta futu-futu ta fito ta faɗo babu ko sallama ta ce, "Ni ce nan na sa aka kawo ta. Dama bokan da ya gaya mini ya wannan aiki ya gaya mini duk ranar da aka ganta to kaina da kaina zan faɗo na faɗi haka. Ni ce na sa aka yi haka, ni na sace ta na sa aka kawo ta." Daɗin Abuja da daɗin Fahad suka miƙe zubur tare da cewa, "Bilkisu, Bilkisu, ke da na baro ki Abuja me ya kawo ki Kano har kika biyo mu nan? Kalle ki inda kike, ya aka yi kika zama haka?" Ta yi dariya, "Ba dole ka ganni haka ba, dama boka ya gaya mani daga lokacin da kuka kaga yarku to lallai kam ne kan na shiga uku. Na yi muku duk abin da na yi muku na asiri zai karye, kuma da baki na zan faɗa abin da na aikata." Na ce masa na yarda, domin a tunanina kullum zan ta yin aikin da ba zan taɓa bari ku ganta ba. Za a yi muku farraƙo ne kai da Maryam, domin kada ma ta sa ta kuma haihuwa, ita ma ta iya haihuwa. Shine abin da yasa za ta yi ta zama cikin rashin kwanciyar hankali. Ba shi da lokacin kansa ma, bare har ma ya ga wata matar ya aura ya sake haihuwa. Ni ce nan ranar suna na riƙe yarinyar, da yamma muka shiga wani ɗaki wadda babu kowa. A nan ne na ba wa Hajiya Kande ta goya ta ta lulluɓu da mayafi. Ana can ana ta shagalin suna har ta fice ta hau motar Kano. Awa 2 ta ce ta kawo ta. Daga nan ko dare yayi babu wadda yake ganin ta zo ta ajiye yar a bayan gidan nan ta laɓe, sai dai kuwa aka ɗauke ta sannan ta tafi kamar yadda muka yi da ita. Dama na biya ta kuɗin aikinta da za ta yi mini. A firgice daɗin Abuja ya wanke ta da wani irin wawayen mare guda biyu wadda ni ma kaina ɗan Hamza da nake gefe sai da na tsorata.
Ban ma san lokacin da wayan ta subuce a hannuna ta faɗi ba. Bilkisu ko ido fiki-fiki tamkar sayyadi ba lafiya. Bilkisu, yanzu dama ke kika raba ni da 'yata da matata, na riƙe ki riko na amana da gaskiya. Na yi wahala da ke da iyayenki da duk ƴan uwanki, ashe ke ba ƙaunata kike ba. Me yasa, me yasa, me ne miki, me na rige ki da shi? Ta ce haihuwa, ni dan ka ga ban haihu ba shi yasa ka je ka yi aure ka samu ciki kake min wani kake nuna murna da jin daɗi dan ka haihu. Ni ba zan iya sawa a kashe ta ba ne saboda gudun haƙƙin rai. Shi yasa na sai da ita. Idan na haihu ni na je na tare a gidan ina ta murna. To daga nan muka shirya da ƙawata Hajiya Kande, shine ta biyo 'yan suna, ba a san ko wace ce ita ba. Muka ɗauki jaririya, na ce a kawo ta nan gidan marayu ta yi rayuwa a nan cikin 'ya'ya marasa galihu, ba su fi ba fin su ta yi ba, don su ma kawai mutane ne, ba zan ga baƙin ciki ba saboda haihuwarta. Kana korar uwanta ne kuma na koma Abuja domin tafiye-tafiyen da kake yi ban damu ba, tunda dai na san kuɗi nake samu a wajenka. A da kafin goggonka ta mutu, ta yi ta bani haƙuri ne, wai na yi haƙuri da tafiye-tafiyen da kake yi, wai wata rana ba za ka yi ba. Ni ko bata san dama zaman kuɗi nake yi ba, ba ma wai ta batunka ko aurenka ba ne, a'a. Ya daka min wata irin tsawa, ki mana shiru munafuka algunguma, to ke ma ki tafi gidanku, ki je ki zaman da Maryam ɗin ta yi da ‘yarta suka yi. Ta ce waye zai je ya yi wani zama? Ai ni billahi lazi ka ga na bar wajen nan, to da takarda ta ka bani kuma saki uku. Kana ganin a banza ka kori matar Maryam? To wajen boka na je na muku farraƙo. To yau dai da asirin ya karye, ni kuma sai ka sake ni, ko ba haka ba ne? Nan take ya rubuta mata takardar ta saki, ya kira Sadau direba ya ce, wallahi kuwa wa, ai wallahi da bakina zan faɗi komai da na aikata. Dama an gaya mini hakan, zan gaya wa kowa wanda ya ce ya aka yi. Shi dai da ya fuskanci kamar ba daidai take ba, kanta ya kwance, sai ya tattara ta, Sadau direba ya kai ta gidansu. Jiyo yana cewa to kun gani ko mutum mugun ice, ko a fiska bata taɓa nuna min tana da adawa da cikin nan ba, bare kuma abin da na haifa. Waje ɗaya suke zaune, ashe ita tana da mugun nufi a ranta. Babba ya ce ai dama da ka sani da baka sake ta ba, baka ganin kamar kanta yana kwance ne? Ya ce to me zan yi da ita, mutumin da ya tarwatsa mana iyalina, ya raba ni da ‘yarta ƙwaya ɗaya. Ba dan Allah ya kawo ta hannu na gari ba ma da ina zan ganta. Kuma cikin hikima ta Ubangiji ya haɗa su aure da ɗan wana. Allah bai taɓa sawa na zo gidan domin na ganta ba sai rannan ina ganin ta jikina ya bani ‘yata ce. Hajiya na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi, bani da bakin da zan yi miki godiya wadda za ta gamsar da ke. Bani da abin da zan biya ki sai dai na ce Allah ya biya ki, amma ga makullin mota, ki ba da fasfot ɗinki, zan kuma biya miki Makka yanzun nan, za ki da abin da kike so. Babba ya ce ba za a bar shi a baya ba shi ma, don haka ta shirya zai mata nasa kyautar. Daɗin Fahad ne ya mata kyauta, ɗungumemiyar kyauta. Fahad ma da ya tashi ya rasa wani irin kyauta da zai mata, domin shi ya fi kowa farin ciki da ta kula da matar shi. Ummimi kuwa cikin gida ta da gudu tana kiran su Mama Sabo da Safiya da sauran waɗanda suka saba, tana ce musu ku zo ku ga momina da dadina da kakannina na wajen uwa da na uba. Gaba ɗaya suka biyo ta yiwu, tana zuwa ta rungume Maryam ta faɗa a kanta, suka haɗa fiska da nata da nata, ta ce kun ga momina, ni ma yau na zama ‘'ya'yantacciya. Suka kama cewa wallahi haka ne, gashi kamar ku ɗaya. Ta je kan cinyar daɗin Abuja ta zauna, sannan ta ce kun ga dadina mai ƙaunata, tun ina ciki aka raba ni da shi. Ta nuna musu kakanninta da kowa da kowa. Safiya ta zube a tsakiyar wajen tana kuka, ya Ubangiji Allah, ni ma ka dube ni ka sada ni da nawa iyayen. Allah ka dube ni su ma Allah, auren nan da za a yi min ka sa ya zama silar alheri na haɗuwana da mahaifana. Dukkaninsu suka amsa da amin, suka rinƙa raba musu kuɗi suna basu, suna karkatowa suka yo gida, zuciyarsu cike da farin ciki da murna. Fahad kuwa ɗakinsa ya koma ya tare domin Ummimi ta manta da batunsa. Tana maƙale jikin mominta da kakarta Hajiya, tana ta basu labari na gidan marayu. Ta gaya musu shakuwar da ta yi da Sa'id da Mutari lokacin da aka zo aka kwashe su da abin da ya faru, sannan aka yanke wa Sa'id hannu wai dan kawai miskini yana samun kuɗi aka guntsure masa hannu wai domin a rinka samun kuɗi. Shi kuwa Muntari suka tura shi a mota ta kaɗe shi wai domin a biya su diya su yi arziki da kuɗi. Hajiya ta ce, kai, wannan zalunci da yawa yake, domin ana ganin su kamar marasa gata, alhali kuwa wasu kaddara ce. Maryam ta ce, to kalmar dai haka ne ta yi ta kasancewa, kalmar mara gatan nan dai haka ta kasance, domin zalunci ana sane ake sato ka a kai ka can shekara 10 bata taɓa faɗa ba ga inda kake ba. Allah sarki. Duk bulayi da ɓacin ran da aka sha. To Momi Mariya da nake gaya muku dai, kin ji irin wulaƙanci da tozarcin da mijin kishiya suke mata. Rayuwa kenan. Nan da ya ta ba su labari sai da aka kwatar mata ‘yancinta sun dawo daidai, sai kuma gashi iyayenta suka bayyana. Momi ta ce, to kin gani, da yawa ba shegu ba ne a gidajen iyayen suke, akwai kaddara ne kawai da take afka musu da su da iyayen nasu, dole zaman nan din zai kama su. Ko da shegun ne ma, ai ba su ne suka yi laifi ba, Allah ne ya ɗora musu iyayensu suka yi haka. Ta ce shi yasa ne ma nan da kika gani da sun taso ake haɗa su da junansu aure don kawai gudun tozarci da wulaƙanci, saboda ba iyayen suke yarda, babu iyayen da suke yarda ɗan su ya aura. Ne ma baki ga artabo da aka sha bane ba, har da kwanciya a asibiti, daɗi ne ya dage ya aura masa ne. Ikon Allah kuma daɗi bai taɓa gani na ba. Momi ta ce, ke ma kin yi rayuwar ƙasƙanci kenan, sun baki wahala. Ta ce momi ne dai inda Allah ya taimake ni gani ɗaya mahaifinsa ya yi mini, kin san jini, sai gashi kuma ƙaunata da tausayina ya shige shi, daga nan yake so na, sai ya maida ni tamkar ‘yarsa ko kuma ma kamar Fahad. Ta ɓoye ƙeyar da mahaifiyarsa ta gwada mata da ‘yan uwansa suke yi, bata gaya ma iyayenta ba don kada ma ta haddasa tsanarsu a zuciyar mominta. Kun san dai yadda uwa take tsakanin ɗa da uwa, to sai Allah. Gado ɗaya suka kwana da mominta da Hajiya kakarta, a tsakiya ma suka saka ta, kowace tana riƙe da ita. Bata taɓa kwanan farin ciki irin na wannan rana ba, idan ta juya nan ta ji mominta, idan ta juya ta can ta ji hajiyanta, daɗi ya biya ishe ta. Da suka tashi sallan asuba suka koma bacci saboda gajiyar jiya, ba su huta ba a yanzu sai yanzu. Ita kuwa Ummimi da aka gano sunanta yanzu kuwa sai ta koma Mimi, sai kawai ta miƙe ta nufi kicin domin haɗa musu break. Ta fara yi musu kallon agada wato plantain, ta haɗa da ƙwai da sukari. Ta ci gaba da ayyukanta. Tana cikin yi ya shigo kicin ɗin a hankali cikin sallama. Ta amsa cikin murmushi, ya rungume ta ta baya ya ce, "Mima, in ce kika rabu da ni, kika raba mana wajen kwanciya don kin gan su momi ko? Shine kika kasa kika hana ni bacci, sai juyi nake saboda rashin ki. Kin ji inda jikina ke ciwo?" To bai ji mahaɗinsa ba, ba dole ba. Ta ce, "Oh my husband, I'm sorry, kai haƙuri yayana. Jiyan nan na yi kwanan farin ciki, na kwana tsakiyar momi da kakata, ka ji yadda nake ji ko na yi bacci mai daɗi. Ashe haka rayuwa take da iyaye, kai iyaye su ne abu mafi daɗi." Ya ce, "Iyaye daɗi ne da su Mimi. Duk abin da kake yi a duniyan nan da jin daɗin da kake ciki, to idan baka da iyaye ragagge ne." Ta ce, "Kwarai kuwa, haka zancen yake." Tana gama soya abin da take haɗawa, ta nemo dankali ma ta gama duk abin da za ta haɗa. Mominta kuwa da ta jiyo ta juya ta shafa ba ta ji ta ba, kawai ta tashi ta fito falo. Da ta ji motsinta a kicin ta tafi domin ta taya ta aikin ne da ya mata yawa. Kawai tana shiga sai ta hange su da mijinta inda suke yin komai tare. Sai ta nemi waje kawai ta zauna ta zuba musu ido. Suka gama soya ko wasan dankali da duk wani abu, ya rungumo ta jikinsa. "Na gaji Mimi." Ta ɗan da kika faɗarsa, "Da Allah daure mu ƙarisa aiki, ba na son ragwantakan nan. Surukanka ne fa, dadinka na Abuja ne, ka dai tuna ko?"
In ka manta ma in tuna. Ya ce, kai, haka ne fa, ai kuwa na san daɗi na akwai shi da san daɗi. To yanzu me zan yi miki? Ka ɓare min wancan dafaffen kwan ɗin, ka yayyanka min su gida bibbiyu. Allah sarki, soyayya daɗi, soyayya ruwan zuma, soyayya ruwan guba. Ita ta yanka albasa mai yawa, attarugu guda biyu, ta sa onga da dunkule, ta soya su sama-sama, ta sauke ta ajiye gefe ɗaya. Ta kwaɓa fulawa da bota da ƙwai da kuma gishiri da magi da onga da kori, ta sa ruwa ta kwaɓa su sosai, ta murza ya yi falan-falan, ta soyayyanka ta fulawan nan ƙanana yadda za a iya rufe rabin ƙwan nan. Tana gamawa ta yanka dukkanin abubuwan nan, ta rufe ƙwan nan da soyayyen albasan nan da attaruhun nan, ta haɗa ta naɗe a cikin fulawan nan da ta yi masa komai haɗi mai kyau, ta yayyanka ta rinƙa sakawa a ruwan ƙwan nan. Sai da ta fasa wani ƙwan ta haɗa shi, sannan ta tsoma a ciki ta soma suya. Momi da ta gaji da kallon su sai ta miƙe ta shige cikin ɗaki ta faɗa ta da ta wanka. Hajiya ma ta tashi suka shirya. Momi cikin ƙasaitar shigarta da ɗaukan hankali ta sha tana ta shan gwalagwalai tana ɗaukan ido. Mimi kuwa da Fahad sun gama abin da suke yi ne, suna ɗakinsa sun yi wanka suna shiryawa. Daɗin Abuja ya yi waya, ya yi wa Momin Maryam waya. To ku fito mu yi break mana, ko har yanzu ba ku gama bata nono ba ne? Ta ce, a'a, ai tuntuni tun asuba ma rabona da ita, ɗanka ne ya ɗauke ta. Ya yi dariya, to Allah ya ƙara, ke ma ai da kin yi tahowarki, wato kin guji mijinki, kin guji mijinki, mun ta da tsohuwar soyayyar mu da kin taho. Kin san dai tunda na ganki tsumin san ki ya riga ta so ko ya ƙara tittiƙa ne da ƙasa. Kin san dai yau Abuja za mu wuce, na gaya miki. Ta ce, ta ai wallahi kana da aiki, ka girma baka san ka girma ba. Kana nufi duk abin da ka yi mini zai tashi a banza ne? Ai ka hora ne ba da laifina ba, matarka ce ta aikata komai, don haka ne ma sai na rama. Ta kashe wayar ta koma ɗaki. Hajiya, mu shiga ciki mu break, suna jiran mu. Ta ce, to ina matar ɗakin? Tun da asuba ita da mijinta suna kicin suna ta aiki. Tun da Momi Maryam ta nufo falon, Daɗin Abuja ya zuba mata ido, domin gani yake yi kin da ta ƙara yi yanin ku akan san da suke tare. To yau ne kuma ya haɗu da kuɗi, kyau ne ya haɗu da kuɗi ga kuma ilimi, ai dole gogewa da wayewa su shigo ciki. Ita kuwa ta ɗauke kai ne daga inda yake ta zauna a kan tebur nan babba ne da yake domin iyali ne mai yawa, kowa ya zauna a nan inda yake. Soye-soyen nan da suka gama na dankali da kwai da farfesun kaji da wani abu da dafa shayi da manyan komai a manya-manyan flax, an yi kunun gyaɗa, an yi kunun waye, kunun waye shi ma an haɗa. Fahad da Mimi kuwa da suka taho da nasu kwandon a hannu ɗaya suka jere kayan abincin nasu, suna cikin ƙasaitacciyar haɗaɗɗiyar kwalliya shiga wadda kowa idan ya gansu sai ya yaba ya ba sun ba shi sha'awa, sun yi kyau kamar ɗan fure aka dasa domin kyau. Suka rinka gaishe da iyayen nan nasu, sannan suka hau tebur ɗin suka fara sabis na kowa. Abincin da yake gabansa ba a magana saboda daɗi. Mimi da Fahad kuwa ya sa kowa kunnensa ya fara motsi saboda daɗi. Kai, barin ma ne ɗan Hamza da na ci abincin na ai zai na da ya shiru. Kwanan su 2 suka cilla ƙasar su tare da Mimi. Yan uwa da dangi sai murna suke da san barka. Haka dangin su Daɗin Abuja suka yi ta zuwa suna taya su murna da farin ciki na dawowar yarsu da Allah ya bayyana musu ita. Ashe auren ma na yan gida aka yi. Gidan da aka tafka wa Fahad dan ƙarere ne aka hana shi zama wai saboda ita. To yanzu mahaifinsa ya shigar da wani fili a gidan inda aka dankara gida ma keke kamar aljannar duniya. Ke kya ce wannan gidan ba za a mutu ba. Daɗin Abuja ma da ya buɗe wani dan ƙareren gidansa a nan garin Kano da ya gama gininsa, ya zuba masa kayan alatu a ciki, sai dai kawai ya zo ya huta a ciki ya koma saboda ya shawo kan Maryam da ƙyar, domin ta ce ba za ta dawo ba tun da ya hora ta ba da haƙƙinta ba, ita ma za ta rama. To sai dai iyaye ina suna sa baki da yayunsa, sannan ta haƙura yanzu za ta dawo tare ma za su taho da ‘yarta Meme idan sun gama hutawa za su taho a yi mata transfer ɗin aikin ta ya dawo Najeriya. Anti ta ce, to yanzu dai sabon tsumi za a yi miki, uwa uba kenan fa, domin shekara 17 zuwa 18 rabonka da mutum ai kamar sabon aure za a yi. To dole a sake wannan auren, a sake gyara ki, zai san jiya ba yau ba, za a yi miki mai da tsohuwa yarinya. Ya je ki zamzam, ya je ki cundum, ya nemi zaucewa ya rasa inda kansa yake. To ni dai fa na san an ce ba a bari a kwashe daidai. Da dai a gyara kam, amma ba dai tsohuwa yarinya ba.
Murmushi kawai Momi Maryam ta yi, hakan ne ya sa ma ba ta zama a wannan wajenta tare da Mimi, domin kada ta yi mata ɓaramɓarama, don duk ƙaunar da take tsakanin ya da uwa, to lallai kan akwai ‘yar kunya, barin mata ‘yar fari, don tana ɗan gwada mata hakan kaɗan. Duk da gogewa da wayewarta a cikin karatun boko, duk da cikakkiyar likita ce ita, ƙawayenta da dama suna ba ta shawara me zai hana ba za a yi mata ɗinki ba, don kawai ya ji ta sabuwa tamkar budurwa. Ta ce Allah ya sauwaƙe, yaushe za ta je ta kwanta kawai a ɗinke ta kamar ƙwarya? Laifi biyu, ga wahala da azaba da wahala da za ta sha. Kai, dole dai akwai laifin azabtar da kanta da ta yi, sannan ga babban laifi da ta yi na zuwa ta buɗe tsaraicinta wani ƙato ya kalla ya yi mata ɗinki. A game da me? Ya ga tsaraicinta ba tare da wani dalili na larura ba? A'a, wannan son zuciya ne kawai na mutane. To ni ɗan Hamza zan iya cewa Ubangiji Allah ya tsinewa wadda ya ga tsaraicin wani, kamar yadda manzon Allah ya yi bayanin hakan, Allah ya tsinewa duk wanda yake kallon tsaraicin wani da shi wadda kuma ya bari aka kalla, in dai ba tare da larura ba. To menene zan ga mai ganin har ma da wadda aka ga nasan ɗin, duk fa Allah ya la'ance su. To me ya amfani? To me yayi mata zafi? Alhali ko an ɗinke mata, mijinta ya san ke ma ba a bazaura ya aure ta ba. Duk wani ciko da zaki ya sani. To menene me zaki wadda zai wahalar da kanki da ɗaukawa kanki wani haƙƙi? Ga wahala da jinya da zaki je yi, ki yi ta fama da shi kamar mai haihuwan da ta ƙaru. Anti ta ce, ‘yarki Mimi dole ne ita ma kafin ta koma Kano za ta je ta haɗu da mai gidanta ta gyara masa ita tas, domin na san inda suke zama ba lallai ba ne su samu irin waɗannan kulawan. Wannan aiki ne wadda za a yi, aiki ne na uwa da wadda kuma ya zame mata dole, domin yanzu 'yan mata mafi akasarinsu masu 'yanci ba sa sauraron iyaye. Da zaran biki ya taho za su ɗauki kansu su je domin su yi gyara da kansu saboda gujewa wulaƙancin ɗa namiji. Saboda wasu iyaye suna ta kayan ɗaki ne da kayan kicin, ba su ƙoƙarin yi wa 'ya'yansu gyaran gida akan abin da ake aure domin sa. Na sani biyayya da addu'a ita ce babban jigo a rayuwar zaman aure da haƙuri. Amma mata nawa ne suna biyayya suna haƙurin kuma suke shan ɗan karen wulaƙanci da ƙasƙanci a gun namiji? To in dai haka ne, me zai hana ba za ki gyara kanki ki je gidan mijinki ki haɗa da haƙuri da biyayya da addu'a ba? Allah ‘yar uwa, idan kika kasance haka za ki samu kan mijinki, tarab za ki kama shi a hannunki. Saboda addu'a ita ce babban jigo, biyayya da haƙuri su ne tushen komai. Gyaran kanki kuma da gamsar da mijinki to shine kwanciyar hankalinki tare da ɗorewar aurenki a rayuwa. To yanzu me za ki yi mana kenan ‘yar uwa? To yanzu dai zan yi miki haɗin lemun tsami da alimu. To shikenan, ni ma dai ɗan Hamza zan yi auren nan domin daina huta. To farko dai zan miki bayani akan haɗin lemun tsami da alimu. Na farko ki samu alimun, ki samu lemun tsami, sannan kuma ki samu ƙaro. Idan kika haɗa wannan abubuwa uku, alimun, lemun tsami, ƙaro, sai ki ɗora ruwa akan wuta. Idan kika ɗora, sai ki zuba ƙaro da alimun ɗinki. Idan kika zuba hakan, amma za ki yayyanka lemun tsamin a ciki, ba matsewa za ki ba, yankawa za ki. Idan kika yi haka sai kin ga ruwan ya tafasa ya yi duhu, sai ki sauke. Idan ya huce kuma ki rinƙa tsarki da shi, yana matse gaban mace sosai. Sai kuma haɗi na gaba wadda shi ma yana matse gaban mace ya dawo zamzam. Ki samu man tafarnuwa da man zaitun da zuma mai kyau mara mis. Idan kika samu waɗannan abubuwa uku, man tafarnuwa, man zaitun, zuma, sai ki haɗa su a waje ɗaya dukansu, ki rinƙa sawa a gabanki kina shafawa, yana matse gaban mace sosai shi ma. Sai kuma haɗi na gaba wadda yake na ƙarin ni'ima ne, na haɗin kankana. Ki samu kankana, zuma, madara. Lokacin da kika haɗa waɗannan abubuwa uku, kankana, zuma, madara, sai ki samu kankananki ki matse ruwanta, ki zuba shi a ƙaramin kwalba mai kyau.
Idan kika zuba a ƙaramin kwalba, ragowar kuma sai ki zuba madara da zuma. In kika zuba a ciki kin haɗa, sai ki juya, ki juya shi sosai. Wanda kika zuba a cikin 'yar kwalban nan kuma, da zaran kin gama, to tsarki za ki yi lokacin kwanciya da mai gidanki. Sai ki matse ruwan kankana a gabanki ki yi tsarki da shi. Mai gidanki da zaran ya amfani da ke, za ki yi mugun gigitar da shi. Sai haɗi na gaba kuma da za ki na dafuwar kaza ne da nonon raƙumi. Idan kika tashi wannan haɗi, ki samu budurwar kaza, budurwa sharaf, sannan ki samu nonon raƙumi, sai kuma ki samu riɗi. Sai abu na huɗu kuma ayar Allah. Abu na farko, budurwar kaza, nonon raƙumi, riɗi, ayar Allah. Idan kika yi haka, za ki samu budurwar kaza wacce bata fara yin ƙwai ba, budurwa kenan. Sai ki yanka ta. Idan kika yanka, ba za a yi mata gunduwa gunduwa ba, a yadda take ɗin, sai dai kawai ki tsaga ta, ki cire hanji da dai sauransu. Idan kika cire kayan cikin ɗin, sai ki wanke ta tas tas. In kika wanke, ki tafasa da ayar Allah, sai ki sauke, ki dafa riɗi. Idan kika dafa, kika daka riɗin, amin dakawa, in kika daka shi, sai ki ɗora a cikin kazan ɗin. In kika ɗora a kazan, sai ki ɗaure, ki haɗa ta, ki ɗaure da kayan miya kaɗan, sai ki zuba nonon raƙumin nan a kai. In kika zuba, sai ki ci gaba da dafawa a haka. Da zaran ta dafu, sai ki sauke, ki cinye abinki. Kina gamawa, ki kora da ragowar nonon raƙumin nan, ki sa zuma a ciki da man riɗi da kake, ki juya. In ya juyu, sai ki sha. Da zaran kin yi wannan haɗi, ‘yar uwa, lallai za ki sha mamaki, za ki ga yadda za ki rikita gwarzon mijinki. Yana yin wata irin yanayi, yana wata 3 a jikin mace ba tare da ya ƙare ba. Wannan shine kaɗan daga cikin sirrikan da za ki je ki gwada ki gani. Momi Maryam ta ce, ki je ki haɗo mini komai na kaya da duk waɗannan da baki gaya min ba ma. Ni dai haɗi nake so mai kyau, ai sai kin gaya mini kuɗin su, amma sa na mutum biyu za ki yi komai fa. Da ce shi kenan, ba damuwa, sai kin gani. Momi Maryam ta sa aka haɗa.